Su a yaƙasa ya fi ƙarfinsu da ƙarfin Allah, suka canza salon faɗa da shi. To ba wannan ne mummuna ba a yau, duk mun wuce wannan. Kun ga wannan zancen ai na daina shi gaba ɗaya yanzu. A'a, harin da suka kai wa ma'aiki a cikin saƙon da ya bari, wannan shine a yau babban musibar. Ko akwai mai Musa wannan? Akwai mai Musa ta? To jama'a, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk gayyar hadisan nan da muke ta fito da su, ci gaba ne na ɗaukan fassan yaƙin Badar da abin da aka yi musu a ciki. Ɗamara ce ta canja ta fasalin yaƙi. Allah ya kai mu wani satin, wadda ke shi ma wani satin ita zami, sai wani na saman Allah ya kai mu. A shi zan muku karatu in shar'anci basattu na miratan laisa alayya saubun gairuha. Da Allah nake rantse muku, karatun da zan biya musu duk ba su taɓa saninsa ba, ba su taɓa jinsa ba, ba su taɓa sa, duk ƙarya suke, ba su san shi ba. Inda wanda ya san shi, gara ta sati 2 nan na kuma ƙara mai menene ma'anar wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba cika baki nake muku ba, tahaddusan bi ni'matillah. Kakkaf ɗinsu ba su san wannan karatun ba, sai na biya musu shi. Zan dinga gaya muku, kuna buɗewa, kuna duba, kuna dafa kai. Ba su san shi ba, abu na za su ji shi. Amma inda wanda yake sanya magani na, to ga shi na nuna wa duniya iyakatar ya nunantawa, fito da baƙin da yake ƙarƙashin wannan karatun, shi kenan duniya za ta yadda cewa cika baki nake. Amma yau na ce babu, kun kawaita. Sati 2 sun wuce, na ƙara muku 2 su wuce, ku kawaita. In fito da karatu ku ce da mutane shaci faɗi nake, za su ɗauke ku dabbobi. Idan da wanda a cikinku ya isa malami, wannan baƙin da na ja na nuna gurin yana da sharhi a littattafan da suke ɗakunanku, yayi maza maza ya shiga ya bincika yadda na bincika, ya duba yadda na duba, ya fito da abin da nake cewa a kai ƙarƙashi don ya nuna wa duniya ƙarya nake. Amma idan girar da na yi kanku ta tabbata ba ku san karatun ba, to ko kun ki ko kun so, dukkan ku durƙushe kuke ɗalibai a gabana. Ku da sanku ba ku san hadisi ba, ku jira ni na biya muku shi, ba ku san shi ba. Kuma duniya ba za ta taɓa sauraron ku ba. Abin da zai sa a saurare ku, wannan lakaci hancin da nake muku a ilimance, inda ɗan da ya haifu ya fito ya ƙwace ku duka uku. Ina masu laɓewa su koya wa yara? To na faɗa wannan hadisi, labistu na mira tallasta laisa alayya saubun gairu ha, ku koya musu su fito su bayanin me nake son faɗa, me a ƙarƙashin gun, menene a ƙarƙashin gun. Na ba su sati 2, idan sassauƙa ne abin, ba sai na biya muku karatun ku tafi ku tambayi kwamfuta ba. Yanzu kwamfuta ba ce su ta gaya muku ba. Da haka za ku wanda ya isa malam gagun da zai nuna, gagun da iliminka zai ƙwace ka, gagun da digiri 3 zai ƙwace ka, ga abun da naka nuna kwanjinka a sanin hadisi. Amma a fito alakaci hancinka kai kawai, sai gaba ka zo ka ce za ka koya yara rashin kunya su fito su haka za a yi ta daka ka. Ayarin Allah na tafiya da ka. Don haka ga tana kuma ajiyewa, ina salafawa, ina yaransu. Yau ga jahili ya kira, yau ga mai cika bakin ya cika, yau ga cika bakin. In ƙarya ne fito ka cika kai ma. Idan ƙarya na sa a cika baki, yau ga shi na cika, kai ma fito ka cika. Da saɗtu na miratan laisa alayya saubun gairuha.
Inda wanda ya san hadisi kakkaf salafawan duniya duka, na daina cewa na Najeriya, na ce na duk duniya, inda basalafan da ya isa to ya kwaye wannan hijabin kunyar da yau na saukar a fuskar sati 2 ya sharhanci wannan hadisi. Na faɗa cike da baki, da in ka sace bakin ka samu abin faɗa, kuma na yi ƙaskai ka ɗaga, ku haɗu ku yi mutum, ku tattara guguda ku dunkula shashin ku ya tallafa wa shashi, ku gaya wa fararen nan ga wani baki ya lakaci hancinsu, ku gaya wa tsofaffin nan ga wani yaro ya lakaci hancinsu, ku gaya wa malaman nan ga wani jahili ya lakaci hancinsu, ku gaya wa masana hadisi ba cika baki ne ilimin hadisi ba, ga gun da za a zo a nuna shi. Basattu namiratan laisa alayya sawbun gairuha. Ina jiran ku sharhance ta, in kun gaza ku koma gefe ku jira karatu a biya muku shi. Ba ku san shi ba, ba ku san shi ba, cika baki kuke da neman abinci da shi. Jama'a, sai na tafi fasali na shida,